أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 19 ga watan Rajab, watan bakwai, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 19 ga watan ɗaya, sabon shekara ta miladiya, shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na Bulugul Maram na Shekhin malamin na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Yayin da muke ba a littafi wanda ke magana akan jihadi. In ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata mun yi karatu akan abin da ya shafi waton abin da ya shafi raba ganima da kuma abin da ake ce ma nafil, ƙari akan ganima, wanda siyasa ce ta yaƙi wanda suka nuna bajinta da ƙoƙari da jarumci, to sai a ƙara musu a cikin abin da ya shafi ganima. Da dai duka hukunce-hukunce na khumusi da abin 1 over 5 da ake cirewa na annafil wanda ya shafi lillahi wa rasulihi, da Allah da manzon shi, a raba yadda shi shugaba yake ganin ya dace akan maslahan musulmi. Sai kuma 4 over 5, 4 bisa 5, za a raba shi ga wanda suka je yaƙi. To yanzu a jihadi mun ji hukunce-hukuncen shi daban-daban. Irin yadda malam ya biyo yanzu a cikin siyasa ta jihadi, akwai wani abu da ake ce ma al'aman. Waton shi wannan aman yana iya ɗaukar tsagaita wuta, yana iya ɗaukar ba da kariya, security. Al'aman daga amnu ne, aminci. Su abokanin gaba waɗanda ake yaƙi da su, akwai siyasa ta yaƙi ta tsagaita wuta wanda duka ɓangarorin biyu za su yadda da wannan, na cewa a zauna a yi yarjejeniya, a ga a ɗan ba juna dama, dama ta shiri ne, kowa ya je ya shirya, ko kuma su yi tunani ga harkar addini. Masu zuwa da'awa sun san irin wannan. Idan aka kira waɗanda suke ba musulmi ba, aka kira su, sai ka su ce a ba su ɗan dama, sati ɗaya, sati biyu, da dai lokacin da suka ɗiba. Kuma da ikon Allah, idan aka ba su dama aka dawo ɗin nan, suka yi shawari kamar da suke cewa, aka dawo, za a samu nasara da ikon Allah. Don haka shi wannan al'aman ɗin yana da wato mahimmanci daga dukkan ɓangarorin guda biyu. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi wannan siyasa ta ba da Shi wannan in ka kira shi tsagaita wuta ko aminci, da kuma duk da cewa akwai yaƙi tsakanin ku, bai hana a yi wata mu'amala wadda ba akan rasa ba. To wannan shine za mu karanta a cikin wannan babin. Malam yake cewa shi wannan al'aman, aminci ɗin nan, yake cewa asalin shi inda aka samu abin nan, faɗar Allah maɗaukakin sarki, inda Allah yake faɗa a cikin suratul Tauba. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Idan ɗaya daga cikin mushrikai wanda ba musulmi ba ya nemi waton aminci da gare ka, to ka bashi. Ya nemi kariya ya shigo gari na musulmi, ba za a taɓa shi ba, ba za a mishi komi ba, duk da cewa akwai yaƙi tsakani, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bashi. Allah madaukakin sarki ya ce ka bashi. Wannan khitab ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam, amma ga dukkan al'umma ce. Yana cikin min babi magana wadda ake cewa khitabun khas urida bihi al'am. Magana ce aka wa mutum ɗaya, amma ana nufin gaba ɗaya ga al'umma. Kuma shine asali ga khitab na Alqur'ani, sai inda Allah madaukakin sarki ya ce, ya Rasulullah, wannan magana kai kaɗai, kamar da muka gani a cikin suratul Ahzab. To anan ka bashi har ya ji magana Allah, ila shigo da zai yi ma da sa ya ji kyakkyawan mu'amala ta musulmi, yadda addini yake, ila ya sanadiyan musulunta shi. Da yawa wanda za su zo ƙasashen musulmi ba da niyyar musulunta ba, kasuwanci ya kawo su ko wani aiki, sai ga a ƙarshe dai sun ƙarasa musulmi. Da kuma bayan wannan aya za mu ga hadisan da suka zo ƙarƙashin wannan babi na al'aman, wanda suke magana akan ba da wannan kariya da aminci ga wanda ba musulmi ba. Don haka shi ba da wannan kariya ta halatta, amma da sharuɗa. Akwai sharuɗa da shari'a ta gindaya kafin wannan aminci ya tabbata. Na farko, wanda zai ba wani aminci ya shigo gari na musulmi wanda ba musulmi, dole ya kasance musulmi, shi musulmi ne. Sannan yana da hankali, ba tilasta shi an kai ba, akan raɗin kanshi ya ga ya kamata, ko da ko mace ce. Mun gani kai har bawa ma yana iya ba da wannan kariya, ya ba mutum aminci na ya shigo abin nan, ya ce wannan dalili na shigo, don haka kan wanda ya taɓa shi. Sannan sharaɗi na biyu, kada ya zama akan wannan ba da kariyar za a cutatar da musulmi. Kamar wani musulmi ya shigo da wani wanda maƙiyi ne na daular musulunci, amma zai cutatar da daula, kamar ƙila jasus ne, CID ake ce mashi, ko ɗan leƙen asiri, to wannan ba za a yarda da wannan ba. Ko don shi karya economy na ƙasa, to duka wannan ba za a yarda da shi ba. Sharaɗi na uku wanda ba ittifaƙi ne ba tsakanin malamai, suna ganin duk wannan ya protection da za a bada aman tsakanin abokanin gaba kada shi wuce shekara 10. Masu wannan ra'ayi suka ce dalilin the maximum abin da Annabi ya bada shekara 10, don haka bai kamata a ƙara akan wannan ba. Amma dai na majority na malamai sun tafi akan cewa ana iya ƙarawa fiye da shekara 10 as far as an ga akwai maslahar yin haka. Don haka shi abin da ake buƙata, ita siyasa dacewa ake so. Annabi yana ganin bai kamata a wuce shekara 10 a wancan lokaci. To a yanzu ma in za a yi wannan yarjejeniya, kada shi wuce shekara 1, 2, 3, 4. Kila ya kai 10 ɗin, ya wuce 10 ɗin, depending on maslahat yin wannan. Don haka an bar maslahat ga shugaba ya gani dacewa abin ko kuma rashin abin nan dacewar shi. Wannan kenan. Har wa yau jama'a, ba da wannan protection ɗin ya kasu gida uku. Akwai na individual, wanda ɗaya daga cikin musulmi zai ba wani abokanin gaba cewa dama ya shigo ɗan lokaci ya yi abin da yake yi ya koma garinsu. To.
Wannan kowane musulmi wanda yake babba da ƙarami, as far as yana da hankali, mace ce ko bawa, duka ya halatta. Za mu ga hadisin Ummu Hani wanda Annabi ya ce mun yadda mun ba da kariya ya Ummu Hani ga wanda kibba. Sai kariya al'aman na abin nan zimma, abokanin gaba waɗanda za a yadda su shigo garin musulmi, mun gane ko, su zauna a garin musulmi, su yi wandaƙa, za mu ce wandaƙa, su walwala, a ba su kariya ba mai taɓa su, su yi amfani da kayan masarufi na musulmi, titi ne da sauransu. To wannan za a yi wannan yarjejeniya, amma da sharaɗin su ba da jizya, su ba da jizya. Sai al'ahad, wannan na uku, ko shi shugaba kawai zai yi, da na biyu ɗin da muka ambata da wannan shugaba kawai zai yi shi ko kuma wanda shugaba ya naɗa. Shine situation whereby ba garin musulmi za su shigo ba, akwai yaƙi tsakaninsu da musulmi, amma suna can garinsu, musulmi na nan garinsu, babu ruwan musulmi da su, babu ruwansu da musulmi, ba za su yaƙe su ba as far as within wannan period, amma ba daula ta musulmi suke ba. To ko irin wannan shugaba ko wanda shugaba ya saka shi yake da damar shi wannan. Mun gane bambancin su ko? Ehen, wannan guda uku kenan. Fatar Allah ya mana jagora. To ina ganin sai mu karanta waɗannan hadisai mu ga abin da suke tattare da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malace wa an Abi Ubaidah ibn al-Jarrah radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يجير على المسلمين بعضهم. أخرجه ابن أبي شيبة وأحمد وفي إسناده ضعف. وللطيالسي من حديث عمرو بن العاص يجير على المسلمين أدناهم. وفي الصحيحين عن علي ذمة المسلمين واحدة يسعى بها أدناهم. زاد ابن ماجه من وجه آخر ويجير عليهم أقصاهم. وفي الصحيحين من حديث أم هانئ قد أجرنا من أجرتي. Wannan hadisan ya kawo hadisi ɗaya, sai ya kawo shawahid. Abinda ake ce ma shawahid, idan aka kawo hadisi yana da rauni, sai a kawo wasu hadisai wanda za su ƙara ƙarfafa wancan hadisin. To kamar da muka gani, malam ya ce ga isnadin wannan hadisi na farko na Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah, wani gwarzo jarumi a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar quality na sahabban shi cewa in ana magana kaza, to cikin sahabbai na ba wanda ya wuce kaza, in ana magana kaza ba wanda ya wuce kaza, babu wanda ya wuce wani. Annabi ya ce kowace al'umma tana da amintacce. To wa aminu a hadhihi al'umma Abu Ubaida Amir bin Jarrah, Amir bin Jarrah. Abu Ubaida shine amintacce, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi. Kowane da qualities ɗin shi, kowa da abin da ya ƙware, ba don wai wasu ba su da ba. Kun gane? To jarumi ne, gwarzo. To wannan hadisi Ibn Abi Shayba da Imam Ahmad duka sun fitar da shi a cikin littafansu. Sai dai ga isnadin shi akwai rauni. To amma ga wasu shawahid na hadisai wanda ma'anarsu guda. Kun gani? Shi wannan hadisin Abu Ubaida yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa musulmi suna ba da kariya, sashen su yana iya ba da kariya, wato wanda ba musulmi ba a bashi protection ya shigo. Shahid na biyu shine a hadisin At-Tayalisi, wani babban malami ne na hadisi, shi kuma daga Amr ibn al-As, kun ga ba daga ma Abu Ubaida ba, yake cewa musulmi wanda ma yake na ƙasansu, wanda ba kowa ba, yake ƙasa-ƙasa da daraja, wai ba sai babba ba a daraja, yana iya ba da kariya ga wanda ba musulmi ba ya shigo daula ta musulmi. Muradi dai zan musulmi ne, mai hankali ne, kuma ba tilasta shi aka yi ba, kuma babu cutarwa akan wannan shigowar tashi. Kun gane? Amma cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, sahihaini, shi kuma daga hadisin Ali, Sayyidina Ali, yake cewa zimmatul muslimina wahida, waton kariya ta musulmi wanda musulmi ke badawa guda ce, yas'a biha adnahum, har na ƙasa ɗinsu yana da wannan damat, yana iya ba da wannan damat. Don haka ba a cewa sai wani babba mai shekaru ko kuma mai kuɗi ko kuma babban malami. A'a, as far as musulmi ne, yana cikin al'umman musulmi, yana da hankali, to yana da damar da zai iya ba wani protection ya shigo da shi a daula ta musulmi, in dai an cika wa'incan sharuɗɗa. Ga riwaya ta Ibn Majah yake cewa jiru alaihim aqsahum, mafi nisan su ga daraja, kamar irin bawa, yana iya ba da wannan protection. A cikin Bukhari da Muslim har yanzu, a hadisin Ummu Hani, Ummu Hani ƴar uwar Sayyidina Ali ce radiyallahu anhu. Lokacin da aka yi fatahu Makka, sai ta ba wani daga cikin wanda suke mushrikai, ta ba shi protection na ba za a taɓa shi ba. Sayyidina Ali ya ƙi yadda. Ka gane abin ba ƙabilanci ba ne, ba sentiment ga harka addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam da an ka gaya mashi, aka ce to Annabi kawai zai yanke wannan gardama tsakanin Ali da ƴar uwar shi. Ya ce lalle ba za mu yadda ba. Annabi ya ce kada ajarna man ajarti ya Ummu Hani, ya ke Ummu Hani, mun ba da kariya ga wanda ke ba kariya, mun yadda da ita. Allahu akbar. Sai nuna mace ce. Wani zai iya cewa ai mace ba ta zuwa jihadi, ba da ita ake zuwa jihadi ba. Ina kike lokacin da muke gwabza da su? Mu mun ka san ciwon, mu muka san abin nan nasu, ciwon yaƙi da su da mi da sauransu. A'a, ita ma musulma ce, tana da wannan dama. Don haka kai kan hadisi na farko na Abu Ubaida, ko da cewa akwai rauni ga isnadin shi, amma mun samu shawahid kamar irin hadisin Amr ibn al-As, balle ma na hadisin Sayyidina Ali wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, da wannan hadisin Ummu Hani shi ma ya zo a cikin abin nan Sahihul Bukhari da Muslim, kamar da wance zo na Ali cikin Bukhari da Muslim, ga ruwaya Ibn Majah. To don haka wannan sai na muka duk da isnadin na farko bai inganta ba, amma dai ma'anar shi ana iya ɗauka ta sahihul ghairihi. Haka hadisi ne ingantacce. A taƙaice wannan kamar da muka ambata yana nuna cewa a duka dai madmunin wannan hadisan ya halatta ga musulmi ya ba da kariya ga wanda musulmi, ko da akwai yaƙi tsayayye tsakanin su da abokan gabansu. Wannan kenan ga wannan hadisai. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Umar radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jazirati al-arabi hatta la ada'a illa muslima, rawahu Muslim. Wannan hadisi na Sayyidina Umar dan Khattab, khalifa na biyu, surukin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mashi yarda, Sayyidina Umar ibn al-Khattab yake cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle tabbas haƙiƙa wallahi, shi yake ƙunshe ga wannan magana, la lamul qasami, lamut taukid, sannan akwai rantsuwa nan muƙaddara. In gane ko? Ga nunu taukid, shine ake cewa wannan magana tana da ƙarfafa magana har guda uku: ga lamut taukid, ga alƙasamul al-muqaddar, ga kuma nunu taukid. Wannan sai ya nuna cewa in magana tana da muhimmanci ana son mutum ba laifi dan mutum ya mi ba laifi dan mutum ya rantse. Yace lalle tabbas zan fitar da Yahudu da Nasara daga Jaziratul Arab. Me ake ce ma Jaziratul Arab? Shine tsibiri na Larabawa. Kun gane ko? Tsibiri na Larabawa nan inda daular Saudiya take, ga haƙiƙani ba tsibiri ba ne, bai cika tsibiri ba. Abinda ake ce ma tsibiri shine inda gaba ɗaya ruwa suka zagaye, gaba ɗaya ta kowace nahiya ruwa ce. Amma shi wannan Jaziratul Arab ana ce mata shibhu Jaziratul Arab. Kun gane ko? Waton bata cika ba. Kun gane ko? Bata kai wannan abin nan ba, wannan tsibirin, saboda a ɓangare akwai ɓangaren da ba ruwa ba ne inda ya zagaye wannan Jaziratul Arab. Amma dai ana cewa haka wannan tajawuzan. Ya ce to lalle zai fitar da Yahudu da Nasara daga tsibiri na Larabawa, har ba wanda zai saura sai musulmi. Me yake tattare da wannan dalili? Kuma wannan hadisi ya nuna muna wajibci na rabe musulmi da wanda ba musulmi ba. Mu'amala waɗanda suke musulmi da wanda ba musulmi ba a alaƙa ta kud da kud tana kawo gogayyata har yara su tashi ya zama suna ganin tsakanin musulunci da wanda ba shi ba ba komai. Kamar jam'iyyun siyasa ne, yau kana iya canza ka koma wannan, kamar da gobe kana canza ka koma wannan. Can da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Yaran musulmi idan suka tashi irin wannan tashi, suna iya tashi har su ga cewa ai suna iya kamanceceniya da su wajen bukukunan su da wajen saka tufafin su da ma har wajen abubuwan su na addini. Shi kuma lalle musulmi, ɗabi'a ta musulmi, tarbiyyar da musulmi ya kamata ya samu, tarbiyya ce ta haƙiƙani, tarbiyya ta musulunci. Ba mu buƙatar wani bature ko wani mai aƙida ta bature ya koyar da mu yadda al'amarin rayuwa take. Mu ko da turawa suka zo wannan ƙasar, sun same mu da administration cikakke na musulunci. Muna da kayanmu na sakawa, mun san yadda ake ɗinka tufafi. Ka zuwan su ne suka kawo mana kaya half naked da kasiyatun ariyatun, mutum ya sa kaya amma zindire yake. Ko da musulunci ya zo, in an ina ga ko da turawa suka zo sun iso ƙasar nan, kaya musulmi farare fat, gwanin ban sha'awa, kaya na musulunci, ga rawani, ga tufafi, kai kan shi mata musulunci. Amma yanzu ne suka zo, sai mutum ya tafi kana ganin duwawun shi a waje, wai da sunan koyo da turawa. To yana cikin aibi na mu kwaikwayo da wannan al'amarin waɗanda suke abin nan ba musulmi ba, da kiristoci ne ko Yahudawa ko ma waɗanda ba su da addinin gaba ɗaya. To don me Annabi sallallahu alaihi wasallam particular ya ce Jaziratul Arab? Aka ce dalili kuma saboda nan ne maɓuɓɓugan musulunci, wanda in musulunci ya lalace daga nan, to wal iyazu billah. Don haka source da asali na musulunci ya kamata a bashi cikakken kulawa fiye da ko'ina. Duba haka, ashe kenan yanzu wannan shugabanni na wannan ƙasar da suke son su juyar da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan ƙasar, a kawo wata shiririta da lalaci da taɓalɓalewa a daular Saudiya. Kun ga wannan bai dace ba, kuma ya ci karo da shari'ar musulunci wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle zan fitar da Yahudu da Nasara. Muna fatar wannan ƙasa Allah ya ƙara tsare mu musulunci da musulmi ita. Ita ce ƙiblatul Islami wal musulmi, alƙiblan musulunci da musulmi. Musulmi ba su da inda suke alfahari da ji da shi irin ƙasar Saudiya. Ko ka ƙi kaso, kowa kake, ko ɗan Shi'a kake, ɗan ɗariƙa kake, ɗan Ahlus Sunna kake, kowa komi hasadaka, in dai ka kai musulmi ne, to lalle nan ne maɓuɓɓuga ta musulunci. Kuma nan ne har yanzu inda ƙasar da babu inda ya kai ta musulunci. Nan ne Ka'aba take, nan ne Baitul Lahil Alharam yake, nan ne masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, nan ne Makka da Madina suke.
Inda Alƙur'ani nan ya sauka tsakanin Makka da Madina, nan ne Masjidu Quba yake, nan ne aka binne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, nan ne majority na sahabbai kaburukansu suke, nan ne sha'airul Islam suke, wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duka nan ne, ba wani wuri ba. Babu ƙasar da ta kai daraja wannan ƙasa. Don haka bai kamata a sheku musulmi su yi wasa da ita ba. Don haka waɗannan waɗanda duk inda suka shiga sai sun ɓata. Annabi Allah ya gaya mashi a cikin Alƙur'ani sharrin waɗannan mutane, al-Yahudu wa Nasara. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lalle zai fitar da su. Domin me? Domin ɓata addini suke. Duk inda suka shiga sai sun yi ƙoƙari sun ɓata aƙida ku, sun ɓata rayuwarku. Kaga kenan mai ƙoƙari ya dawo da su waɗannan lalaci da ake so a kawo a ƙasar Saudiya. Muna fata ga Ubangiji kada shi bar waɗannan masu son ɓata wannan garin, masu son su sa datti na aƙida da datti na halaye a wannan ƙasa mai albarka. Don haka kun ga ashe wannan duk da cewa akwai aminci, sai ya nuna cewa ba za a ba su wurin zama ba su zauna su miƙe ƙafa, shine ake nufi nan. Amma ba laifi wanda ba musulmi a ƙasar Saudiya a shigo da shi ya aikin da ake buƙata ya koma. Amma a ba shi citizenship, wannan shari'a ta hana shi, shine al-istidan. Amma in ɗan zama na wucin gadi, kamar irin da embassy suke shigowa su yi aiki su wuce, ba laifi. Amma dai a ba mutum ɗan ƙasa ya zauna wanda ba musulmi ba, wannan bai halatta ba a wannan ƙasa mai albarka. Shine Allah ke cewa ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najis fala yaqrabu almasjid alharam ba'da amihim haza. Daga wannan shekara masallacin nan Masjid al-Haram mai alfarma kada ko su kusance shi. To amma kamar da muka ce ya halatta dan ba su dan wucin gadi, amma ba gaba ɗaya ba idan sun zauna sun miƙe ƙafafunsu. Haka ko ba Jaziratul Arab ba, ko a nan matuƙar daula ta musulunci ya kamata in ma za su zauna in dai ƙasa ce ta musulmi, to kada a bari suna mingilin da mutane don suna ɓata tarbiyyar jama'a. Samu musu can gefe. Wannan shine concept. Ka gani da yawa 'yan abin nan suna wajen gari ba su tare da mu. Yanzu ne da gari ya girma sai ka gani su kamar sun shigo gari, irin su Sabon Gari, irin kamar a Kano, mun gane ko jama'a ko, irin Sokoto, irin ɗaruruwa na Kantin Daji da mi da sauransu. Da duk ba cikin gari ba ne. Je can su yi abin nan nasu, mu'amalarsu. Saboda shigowa nan za su shigo da wasu ɗabi'unsu waɗanda musulunci ya yi hani a kansu. Yau da gobe, yau da gobe yara na tashi sai su gani wannan babu komai. Wannan shine ba ƙaramin aibi ba ne. Kuma jama'a ba wai wanda ba musulmi ba, ko wanda baya bai tashi da tarbiyya ba, ka haɗa yaranka da shi, akwai matsala. Da yawa yaron da ake wa tarbiyya a gida, tarbiyya mai kyau, amma ya tafi makaranta ya lalace. Da yawa yaran da ke lalacewa makaranta, yanzu kamar irin boarding, duk wanda ya kai yaron shi boarding dole sai ya kula, hatsari gare shi, saboda tarbiyya tana lalacewa. In gida ne kana saurin ganewa, amma boarding watannin da zai yi a can ana ta ɓata tarbiyyar shi, yana dawowa dan ana marmarin shi, yana marmari, ɗabi'un ba za su yi manifesting ba, sai ɓanna ta yi ɓanna. Mun gani? Don haka wallahi abu ne wanda mutum sai ya riƙa kula. In yaranka ka kai su makaranta, ka riƙa kai musu ziyara, ziyarar bazata. Ana ɓata tarbiyya a makaranta. Kuma yaro ya fi ɗauka daga abokanin shi fiye da iyayen shi. Don haka yana da kyau a kula. To kaga wannan abokani fa musulmi fa, ce kai gudun tarbiyyar su waɗanda ba su kirki ga yaranka, ina ga wanda suke ba musulmi ba. Fatar Allah ya samu dace. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Umar radiyallahu anhu qala كانت أموال بني النضير مما أفاء الله على رسوله مما لم يجف عليه المسلمون بخيل ولا ركاب، فكانت للنبي صلى الله عليه وسلم خاصة، فكان ينفق على أهله نفقة سنة، وما بقي يجعله في القراء والسلاح عدة في سبيل الله عز وجل. متفق عليه. Wannan hadisi shi kuma na har wa yau Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa dukiyoyin Banin Nadir. Su wane Banin Nadir? Kafin dai mu tafi, wannan hadisi muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Don haka kankaf ba wani ƙari, hadisi ne ingantacce gangariya. Don haka in hadisi ya inganta sai aiki da shi. Imam al-Bukhari ya kawo shi hadisi na 2904, Imam Muslim hadisi na 1757. To Sayyidina Umar yake cewa dukiyar Banin Nadir. Banin Nadir ɗaya ne daga cikin manya-manyan ƙabiloli guda uku da suke a garin Madina na Yahudawa, waɗanda suka yi hijira daga wuraren da suke suka zo ƙasar Madina domin jira akan cewa wani annabi na ƙarshe zai zo. Don haka suka zo su tarbe shi, saboda sun ga annabawan da aka yi, previous annabawan da aka yi tun daga Annabi Yaƙub har zuwa annabin ƙarshe cikinsu yake. To don haka suna ganin ko su kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ko yanzu da aka ce annabin ƙarshe zai zo a wannan wurin, cikinsu zai zo. Don haka suka yi migrating daga wuraren da suke dama, ba zama wuri ɗaya suke ba, su zauna nan, su zauna nan. Suka zo domin su jira annabin ƙarshe. In ya zo, zai zo cikinsu ya taimake su su yaƙi waɗanda ba su dama ƙabila ce mai ƙabilanci. Mutane ne masu ƙabilanci, ba su son mutane, suna ganin kowa zo duniya don ya zo don ya hidimta musu ne. Ba wani wanda yake mutum in ba Bayahudi ba, haka Bayahudi ke gani. Don haka ƙabiloli guda uku sun yi migrating daga wurare daban-daban suka zo ƙasar Madina. Akwai Banu Quraiza, akwai Banu Qainuqa, sai Banu Nadir. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya shiga yarjejeniya tsakaninsu da wannan ƙabilun. Ku zauna a ƙarƙashin daula ta musulunci, za mu ba ku protection. Ba za mu yaƙe ku ba, za ku yaƙe mu ba, ba za ku taimaka a yaƙe mu ba, za mu taimaka a yaƙe ku ba. Ku yi amfani da duk wasu abubuwa na amfani na musulmi, hanyar musulmi, kasuwar musulmi, da duk wasu abubuwa waɗanda suka zama na public abin nan. Eh? Yes, rijiyoyi da komai, kamar musulmi. Amma dai ga yarjejeniya. Ku biya jizya. To su wannan Banu Nadir, ba ma su ba, dukkan wannan ƙabilun guda uku sai da suka yaudari jama'an musulmi har suka zo suna son su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji Banu Qainuqa abin da suka ambata suka yi. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa sun yaudare shi, sun saɓa alƙawari, duk da cewa ga wannan yarjejeniya, sai Annabi ya aika musu cewa ba wata yarjejeniya saboda sun saɓa alƙawari. Abu guda zai musu shine su fita daga garin Madina. Abinda kawai abin nan nasu zai iya ɗauka, jakunansu da raƙumansu na kaya kawai, babu dawowa. To duk abin da suka bari ya zama ganima ga musulmi, shine ake ce ma fai'i, ya dawo ga hannun musulmi. Mun gane wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu. Kun ga bai kashe su ba saboda sun yaudare shi, cikin rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin kyakkyawan mu'amala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ga ka'ida, wanda ya yaudara aka kama shi, kisa ne. Kwamma ma ya zan babu yarjejeniya tsakaninku, kawai an san babu wani abu, don haka kowa zai san inda ya kama, ko ba haka ba? Amma na baka aminci, ka zo ka yaudare ni, yaudara ba ƙaramin al'amari ba ne. To shine nan Sayyidina Umar yake faɗar yadda Annabi ya wa Banin Nadir.
Yake cewa kanat amwalu banin Nadir, dukiyar banin Nadir ta kasance mimma afa Allahu ala Allah, amma afa Allahu ala rasuli, dukiyar da Allah ya maido ma annabi ta zama tana hannun annabi halas malas, mimma lam yujif alaihi almuslimuna, abinda musulmi busu je aka je da bihailin da dawaki ba, wala rikabin, ba a je da raƙuma ba, wato ba a gwabza yaƙi ba. Don haka sai ta kasance fakanat nabi sallallahu alaihi wasallam khasa, sai dukiyar ta kasance ta annabi ce shi kadai. Masu ba wanda zai cewa yanzu za a raba ganima sai abin da annabi ya yi da ita. Kusa idan aka samu ganima, kamar da muka karanta can baya a hadisan baya, za a raba ta gida biyar. 1 over 5, kun gane ko? Lillahi wa rasuli. Kun gane ko? Yas'alunaka anil anfal qul al anfal lillahi wa rasul. Don haka 1 over 5 ta annabi ce zai raba liyatama wal masakin, za a raba ta gida biyar. Wannan 1 over 5 ɗin da maslahohi na musulmi. 4 over 5 ita su kuma wanda suka je yaƙi su za a raba ma. Kun gane ko jama'a ko? Su za a me? Su za a raba ma. To amma in an gwabza yaƙi, amma irin wannan dukiya wadda an ka samu ana ce mata nafil, ana ce mata alfai, da irin nafil. Alfai shine wanda ba a gwabza yaƙi ba, ƙila suka ji musulmi za su zo suka ji tsoro suka gudu, ko suka yarjejeniya, ko irin jizya da haraji, duka wannan shugaba yake da discretion na yadda za a raba ta. Ba ganima ba ce, wai ba ganima ba ce ta wadda aka gwabza yaƙi, amma a lugance ganima ce ta musulmi, waton kayan musulmi ne. To shine an ka ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakana, sai annabi ya kasance yunfiqu ala ahli, yana aje ta domin lalura iyalin shi nafaqata sana, tsawon shekara ɗaya. Wa ma baqiya, abin da ya saura, ya ja'aluhu fil qura'i, annabi yana sanya shi wajen sayan abin nan dawakai, kun gane ko, na yaƙi, wasilah da makami, uddatan, domin tattali fi sabilillah na jihadi azza wa jalla. Saboda me? Saboda ai once aka fi ƙarfin ku, dole ya zama ƙasa tana da ƙarfi na faɗa. In ba haka ba, ba za a tsorace ku ba. Ko yanzu a ƙasashen duniya, ai ba lalle bane wai economy suka fi kowa, kuma economy ɗin ya samu ne don suna da ƙarfi na faɗa. Wa illa me Ingila take da shi na tattalin arziki? Me abin nan take da shi Germany na tattalin arziki? Me Faransa? Balle ma Faransa matalauciyar ƙasa. Amma wannan ƙarfin makami shi yasa suke da abin da suna iya shiga ƙasashen musulmi, a ƙasashen da ba su da wannan ƙarfin, su shiga da ƙarfi su sato dukiyarsu, kamar irin da abin nan suke yi, Faransa suke yi. Ba su da tarihin ta abin nan wannan mineral resources na zinari, amma a duniya an tabbatar da sun fi kowa zinari a duniya, Faransa. Duk wannan ƙasashen da suke wa abin nan mulkin mallaka, a nan ne suke kwashe dukiyoyinsu. Da cewa yanzu Allah ya fara sa sun fara korarsu. Don haka ƙarfin makami wa bitali shine ƙarfi na economy. Ko a ƙasashen Larabawa, waɗanda suka fi ƙarfin makami su ne manyan ƙasashe wanda ake ji da su. Misira a Suriya, kafin Suriya ta lalace, a yaƙe ta ta lalace, da Saudiya. Wannan su ne manyan-manyan ƙasashe saboda suna ƙarfin makami. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya fitar da abin da zai ishe shekara, to wannan sai a aje shi wajen sayan makamai da kuma a ƙarfafa jihadi. To wannan cikin abubuwan da wannan hadisi zai ya zo ya karantar da mu shine na farko, ashe shugaba shi yana da discretion na dukiyar da aka samu wadda ba me ba, ba yaƙi aka yi ba. Wabittali da wannan malamai suka ce duk wata dukiya wadda ba a san mai ita ba ta daula ce ta musulunci. Yanzu mutum ne ya zo yana zaune a gari, ba a san ƴan uwan shi ba, a san inda ya fito ba.
Ya mutu, ba wanda zai gaji gidan nan nashi as far as bai yi wasiya ya ce na yabawa ne ba. Gidan nan za a mai da shi a cikin baitul mali. Zama a social media kwanan baya na ga ana cigiyar wani bawan Allah a can wani ƙauye, ya daɗe, ya yi shekara da shekaru, ba wanda ya san ƴan uwan shi, amma ya saba da kowa, sai ya zo ya mutu. Ana ta magana cewa ɗan gari kaza, ya ana ce mai ɗan gari kaza, wa ya san shi? To kaga yanzu da a ƙaddara ba a samu ƴan uwan shi ba, a ce yana da gida da wata dukiya, duk wannan dukiya za a kwashe ta a kai ta baitul mali, ba wanda zai ɗauke ta, ba taka bace, ta jama'a musulmi ce gaba ɗaya. Kun gane ko jama'a ko? Haka nan dukiya ya zama a samu dukiyar da ba san ko ta wace ba. A zo a yi fakin mota shekara da shekaru babu wanda ya san ta ba. Za a kai ta baitul mali ta gwamnati. Ba wani kawai zai buɗe ta bai shiga ya kama shiga yana kai yaran shi makaranta. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitar da nafaqatu sana, abincin shekara, sai nuna kenan shugaba ana aje mashi abin da zai ishe shi har na tsawon shekara. Kuma nan a nan malamai suka samu cewa ashe mutum yana iya aje rizabin abinci a gidan shi har na tsawon shekara. Amma inda saɓani yake, shin mutum zai aje fiye da shekara ko ba zai aje, wani magana take. Amma ba laifi dan ka haɗa abincin da ke isa ka a shekara ka aje. Amma in ya wuce shekara, nan magana take cewa ba a son mutane su taskace abinci. In ana haka masu ƙarfi suka taskace abinci fiye da shekara, sai abinci ya zo ya zama scarce, yayi wahala, yayi wuya. Amma ko shi idan dan ka aje abinci na fiye da shekara ya zama ba zai kawo scarcity ba, ba haramun ba ne. Kun gane? In kuma babu buƙata ƙwarai, shi ma ba haramun ba ne, amma dai ya zama ba zai kawo ƙaranci ba, kuma mutane ba za su shiga wahala ba, to wannan babu laifi dan mutum ya aje abincin fiye da shekara a gidan shi. Har wa yau wannan shi ke tabbatar muna maganar da ƙa'ida ta shari'a da ake cewa a waton tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Duk abin da shugaba ya yi ana zaton ya kasance akwai maslaha tare da shi. Akwai maslaha tare da shi. Duk abin da shugaba zai yi to ya zama akwai maslaha. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake tsara shi based on public interest na jama'a. Fatar Allah ya samu dace. Man Nasir, mun kai awa ɗaya? Minti nawa? To ina ganin za mu iya dakata a nan. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe muna shi a cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai tambaya in akwai tambaya insha Allah.